Premier Radio.
Ba a Najeriya kawai ba, a kowace ƙasa a duniya da ke da majalisa, kwamitin majalisa na bajet da tsare-tsaren kuɗi ba ƙaramin kwamiti ba ne saboda alfarmar da za a iya yi ko samu daga ciki. Ta kai ga a ko'ina sai manyan 'yan majalisa ake ba shugabancin wannan kwamiti. A Najeriya, sanatan Kano ta Arewa wato Barau I. Jibrin shi ne shekara da shekaru ke riƙe da wannan babban kwamiti mai alfarma na majalisar dattijai. Mutane da yawa na ikirarin cewa alfarmar da ke cikin wannan kwamiti da Sanata Barau yake shugabanta da kuma halinsa na kyauta da sakin hannu sun yi tasiri sosai wajen samun yin wasu ayyuka na alfarma da ci gaba da ba a taɓa yin irinsu ba a yankin da yake wakilta, wato yankin Arewa na jihar Kano. Shi ya sa ma za ka ji 'yan siyasa na yi masa ikirari da Barau Maliya, ba jira sai ɗiba, damuna ba ki mugunta, mikiya mai hangen nesa. Shin wane ne Barau Jibrin? Menene tarihin rayuwarsa? An dai haifi Barau Jibrin a shekara ta 1959 a ƙaramar hukumar Kabo da ke jihar Kano. Wato a yanzu yana da shekaru 69 kenan da haihuwa. Sanata Barau Jibrin ya gama karatunsa na primary school a shekarar 1977 a Auchi Central Primary School a jihar Kogi. Ya kuma gama makarantar sakandare a Ida Government Secondary School a shekara ta 1982. Bayan ya kammala karatun firamare da sakandare, ya kuma samu nasarar yin karatun digiri na farko a fannin ƙididdiga ta kuɗi wato accounting. Kazalika Barau ya sake samun shaidar kammala digiri na biyu a fannin gudanarwa da kasuwanci wato Masters of Business Administration. Daga nan Barau ya samu fita ƙasar waje inda ya sake samun shaidar digiri daga Jami'ar Cornell University ta ƙasar Amurka. Bayan kammala karatunsa, Sanata Barau ya yi aiki a matsayin akawu na gidauniyar jihar Kano wato Kano State Foundation na gajeren lokaci, wanda daga baya ya kafa kamfani mai zaman kansa da ke hada-hadar ƙere-ƙere da kuma gine-gine. A ɓangaren siyasa kuwa, Barau ya fara shiga siyasa ne da aka samu kunnowar jamhuriya ta biyar, a inda a takararsa ta farko a shekarar 1999 ya samu ɗarewa wakilci a majalisar wakilai ta tarayya domin wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, wanda kuma tun daga wancan lokaci ake dama da shi har zuwa yau, abin da ya ba shi damar samun shekaru 22 cir ana dama da shi a siyasar Najeriya. Bayan zama ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni da ke jihar Kano daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2003, ya riƙe muƙaman shugaban kamfanin kadarori da hannun jari na jihar Kano daga shekarar 2003 zuwa 2007. Bayan haka ya riƙe muƙamin kwamishinan ma'aikatar kimiyya da fasaha ta jihar Kano daga shekarar 2011 zuwa 2015. A shekarar 2015, Barau ya zama sanata mai wakiltar Kano ta Arewa, a inda har yanzu yake riƙe da wannan mukami bayan sake zaɓensa da aka yi a karo na biyu. Barau Jibrin ya kasance guda daga cikin 'yan majalisar dattawa da ake jin ɗuriyar su a zauren majalisar ta hanyar kawo ƙudurori a zauren, wanda wasu daga cikinsu sun zama dokoki, wasu an yi musu karatun farko, wasu kuma suna kan layi. Cikin ƙudurorin da sanatan ya gabatar a zauren majalisar akwai batu na haramta cin zarafin jinsi a manyan makarantu da kuma ƙudurin samar da makarantar fasaha ta tarayya a Kabo, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince. Haka zalika, Barau ya shigar da ƙudurin samar da jami'ar aikin gona ta tarayya a garin Ɗanbatta, wanda yanzu haka ƙudurin ya tsallake karatu na farko da na biyu. Sanata Barau ya riƙe shugaban manyan kwamitoci na majalisa ko zama mamba a cikinsu da suka haɗar da shugaban kwamitin kasafin kuɗi a majalisar wakilai, mamba a kwamitin hasken wuta a majalisar wakilai, mamba a kwamitin sabunta hanyoyin kasafin kuɗi na Najeriya a zamanin shugaban ƙasa Obasanjo. Haka zalika ya yi mamba a kwamitin kyautata kasuwanci na jihar Kano. Haka zalika Barau ya yi shugaban kwamitin manyan makarantu da gidauniyar tallafin ilimin manyan makarantu wato TETFund a majalisar dattawa. Barau ya yi mamba a kwamitin Neja Delta, kwamitin masana'antu, kwamitin sufurin ƙasa da sauransu. Haka zalika ya riƙe sakataren ƙungiyar sanatocin arewacin Najeriya. Bayan kammala zaɓen shekarar 2019, babbar baraka ta kunno kai tsakanin manyan 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Kano.
Barakar kuma na da nasaba da zargin da jigajigan jam'iyyar suka yi wa gwamna Abdullahi Umar Ganduje da yin babakere tare da yin gaban kansa wajen yanke hukunci a al'amuran da suka shafi jam'iyyar ta APC. A daren wata Talata, wasu kusoshin jam'iyyar, ciki har da tsaffin gwamnonin jihar ta Kano, Sanata Ibrahim Shekarau da Sanata Kabiru Gaya da Sanata Barau Jibrin da ɗan majalisar wakilai Sha'aban Sharaɗa da wasu manyan 'ya'yan jam'iyyar suka gudanar da taro, inda suka yanke shawarar cewa dole shugabancin jam'iyyar APC ya taka wa gwamna Ganduje birki kafin lamura su dagule a jihar Kano. A ƙarshe dai har ta kai su ga kafa abin da suka kira wata ƙungiya G7, inda suka zargi gwamnan da rashin adalci a shugabancin na APC. A tsakiyar wannan dambarwa da ake ta tafkawa, Sanata Barau ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar gwamnan jihar Kano a wannan kakar zaɓe ta shekarar 2023. Sai kwatsam tarwatsewar tafiyar G7 ta sa shi ajiye burinsa na yin takarar gwamna tare da sayan fom ɗin sanata bayan sun sulhunta da gwamna Abdullahi Umar Ganduje. A inda a wani abin al'ajabi da ya nuna muhimmanci da ƙarfin shiri na Sanata Barau Jibrin, ta sa gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi ma da ya sayi fam ɗin tsayawa sanata, ya janye niyyarsa ta tsayawa ya kuma barwa Sanata Barau Jibrin. Yanzu dai abin jira a gani shine ko a cikin waɗanda za su kara da Barau Jibrin daga sauran jam'iyyu za a sami wanda zai iya wa Maliyar dam don hana ta malala? Sanata Barau Jibrin yana da mata guda uku da kuma yara guda 24. Hafsat Nasir Umar, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.